Hajiya, barka da wannan lokaci.
So barka ka dai, Malam Rayyan.
Za a ce kwana biyu an ji Hajiya shiru.
Alhamdulillah, jiki da jini.
Eh, ai haka.
Allah dai ya taimake Amin, amin.
Allah ya samu dace. A Hajiya, za mu kalli abubuwa ne kusan guda uku. Akwai maganar mugayen maza. Za ki ga wani shi da kin gan shi kin san mugu ne kawai. In ka kalli yanayin shi da yanayin yadda yake gudanar da gidansa. Akwai matan su ma akwai mugaye waɗanda su ma in kika ga yadda suke azabtar da masu gidan da 'ya'yansu ma da suka haifa. Sa'an nan kuma akwai iyaye su ma waɗanda mugaye. Idan wata tama ɗanta wani abu ko 'yarta, sai ka ce anya wance ita ta haifuwa ne. To abubuwan da muke so mu tattauna a kai kenan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Bari in yi maka magana irin na social media, aka ce azzaluman maza. To yawwa, wai in gyara maka Ai social media azzaluman maza ake cewa.
Ai azzalumai ba za a ce mugaye ba kai tsaye. Ina ce mugaye ne.
Yawwa, to, An ce azzalumai.
Ai. To a ɗan sassauta.
Allah dai ya taimake.
Allah ya sauke.
Kai ne Bahaushe, ka fi sanin in aka ce azzalumi aka ce mugu, ban san wanne ya fi tsauri ba.
Mugu.
Amma bottom line dai abin da ake nufi wanda baya kyautatawa a ce iyalinsa. Wanda kuma idan muka duba a fiyayyen halitta, ni ba malama bace, a yi haƙuri, amma dole ne idan za mu yi kwatance ko mun kankanta mu kwatanta da koyarwar manzonmu, shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi magana akan mafi kyawu daga cikin mutane, an ce wanda yake kyautata wa iyalansa. Har aka ba da misalai ga wanda aka ce da ka yi sadaka a waje gara ka yi ma iyalinka, saboda ana nuna mahimmancin kyautata wa iyali. To za mu yi magana kamar yadda ka ce, za mu yi magana akan mugaye ko azzaluman maza, za mu yi magana akan azzaluman mata, za mu yi magana akan su kansu iyaye azzalumai wanda ba su kyautata ma ahalinsu. To abin da nake so a fahimta, kullum nakan yi amfani da wannan phrase ɗin a turanci in ce "Toxicity has no gender." Wato shi mugunta ba za ka alakanta shi da ɓangare jinsi ɗaya ba, ko ka ce azzaluman maza kamar yadda muke yawan faɗi, ba na ce babu su ba. Amma mu sani duk wani azzalumi to akwai azzaluma. Duk wani azzalumi akwai azzaluma. Sannan shi wannan azzalumi mafi yawanci mukan alakanta shi ne da namiji, wato magidanci, miji wanda yake zaluntar misali a ce matarsa. To abin da nake so mu gane, musamman mu mata, akwai wani karin magana da ake cewa wai babu gagararre Sai bararre.
sai bararre.
To ina so in kwatanta da a ce manomi wanda yake da gona, a ce ka yi shukin shinkafa. Malam Rayyan, zai yiwu a ce ka shuka shinkafan nan sai kawai ka yi tafiyar ka, sai ran da ka zo harvesting ka zo ka ɗauke ta? Dole za ka zo ka gyara gona. Dole za ka zo ka yi ban ruwa ko me ake kira. Sannan kuma idan aka yi ruwan sama.
Har da koran tsuntsaye.
Thank you very much.
Duka.
Idan aka yi ruwan sama za ka zo ka duba yaya wannan ruwa ya ɓata maka gona ko bai ɓata maka gona ba. To fa shine kwatankwacin 'ya mace da aka aurar da ita a gidan aurenta. Shin ina muharramanta? Sun san halin da take ciki? Suna zuwa su duba halin da take ciki? Shin tana zuwa ta yi ƙorafi, ta faɗi abin da yake damunta? Abin da nake so a fahimta anan kafin in dawo in zo kan gadangadan shi azzalumin namiji. Kafin ma in kwatanta menene ma ya kamata we should see it as zalunci a gidan aure. Ba kuma na ce ni zan ba da nawa ra'ayi ba, kuma na ce wai abin da na faɗa farilla ba ne, aya ce, hadisi ce wanda dole za a bi ba. Opinion ɗina ne.
Ra'ayinki ne.
Ra'ayina ne, amma zan so a yi weighing ɗinsa a skeli, a duba a gani. Shin abin da nake faɗa idan muka duba hakan zai yiwu a ce an sa shi a matsayin zalunci? So kamar yadda na faɗa, na ce ba a gagararre sai bararre. Tambayan da zan yi a nan, ita wannan ya, ita wannan mata da take fama da matsala na zalunci daga hannun mijinta, bata kai ƙara gidansu ba ne? Me yasa bata kai ƙara ba? Da ta kai ƙara gidansu, shin 'yan gidan nasu, musamman mahaifinta da 'yan uwanta maza, muharramanta, kullum muna faɗin su waye muharramanta, ba sai na koma ba. Ba su san halin da take ciki ba ne? Sannan da suka sani, wani mataki suka ɗauka? Bari in ajiye wannan a nan. Bari in dawo kan maganar shin menene zalunci. A Malam Rayyan, duk wani ɗan adam, ko kai babba ko kai yaro ko kai ƙarami, in dai Allah ya tsaga ka da rai ko ba ka da hankali, ma'ana babu wannan senses ɗin a jikinka, dole ka ci abinci.
A ƙwarai kuwa, dole.
Dole ne ka ci abinci.
Wajibi.
Duk girmanka, duk jajircewanka, duk juriyanka, akwai iya lokacin da zaka iya kaiwa wanda idan baka ci abinci ba, illa zai zo maka a jikinka a take, ka suma, Wani ma har yayi leading to mutuwa da dai sauransu, bayan health complications da zaka samu. To sai aka ce nauyi ne na ɗa namiji idan ya auri mace: ciyarwa, tufatarwa, muhalli, haka ne, lafiyanta, iliminta, tarbiyyanta, ma'ana duk wani bukatunta na rayuwa da zai taimake ta na lafiyan jikinta, na sanity ɗinta, imaninta, yana ƙarƙashin kulawarsa. So zan yi basing wannan needs ɗin shine zan sa shi a skeli. Shin mu gane wane ne azzalumin namiji? Kamar yadda na faɗa, ra'ayina ne. Azzalumin namiji shine wanda ya ɗauko 'ya mace daga gidan iyayenta. Wani tsakani da Allah ya nuna yana son auren, along the line ya biye ma sharrin sheɗan. Wani kuma tun farko yaudara ya yi, ya je ya ɗauko ta daga gidansu. Allah Annabi ya haɗo manya a cikin danginsa, mutanen kirki, dattawan ƙwarai, aka zo aka ga darajansu, aka ɗauki wannan 'ya aka bashi ita. Da ya kawo ta inda yake, shikenan, sai kuma fuska ya canza. Bari mu fara da maganan abinci. Malam Rayyan, kana sane da cewa akwai matan da su suke ciyar da kansu, suke ciyar da 'ya'yansu a gidajensu? So tambayan da za ka yi a nan shine, wannan magidanci da ya bari matarsa take ciyar da kanta, ta ciyar da 'ya'yanta, me yake yi? Bayi da hannu ne? Maganan bayi da aikin yi bai taso ba. I don't even want to hear that. In dai kana da lafiya, kana da hannu, kana da ƙafa, magana ne na fighting da ego ɗinka. Na ga mata da yawa da suka ƙasƙantar da kansu suka koma aikin koyarwa, which is the only available job. A biya ki 10,000, 20,000, 30,000 don kawai ki samu wannan stipend ɗin a ƙarshen wata. Kuma ki dawo ki ciyar da kanki, ki ciyar da 'ya'yanki, kuma shi ma mijin a bashi. So tambaya a nan yake shine, shi ba zai iya saukar da kansa ya je ya yi aikin da ya dace don ya ciyar da iyalansa ba?
Wasu girman kai ke hana su yin aiki.
Kwarai da gaske.
To.
Idan ka je kasuwa za ka tarar da magidanci ya ɗauki abu mai nauyi. Wani ka gan shi yayi wannan, yayi wannan, ya zubar da duk wani girman kai, ya haɗo abin da zai haɗo komin ƙanƙantarsa.
Yana so a tsira da mutunci ne.
Yana so ya tsira da mutuncinsa. On his way home ya siya abin da zai siya ya ba da a gida a abinci. Ko da kaɗan ne. Idan ya haɗu da mai imani, kaga ta ce, "Ba komai malam, Allah ya sa albarka." Kaga ita ma ta yi complimenting, ta yi supplementing, ta taimaka, an haɗa kai, an rufa ma juna asiri. Duk da akwai wanda zaka ga duk ƙoƙarinsa kaga ba ta godewa. Allah ya shiryar da su. Dama na ce akwai azzalumai maza, akwai azzalumai mata. Yanzu ina mu fara akan azzalumai mazan tukunna.
Na'am.
So tambayan shine, wa'annan maza da ba su kawo abinci gidajensu, wallahi akwai su. Wannan ba magana ne da muke yi saboda muna so wai mu yi daɗin baki ba.
Kuma suna da shi?
Ba wai suna, kamar yadda na faɗa, na ce ba na so in ji ma ka ce baka da aikin yi. In dai kana da lafiya, kana da hankalinka, ban ga dalilin da zai sa namiji ba zai saukar da kansa. Me ma a cikin maganar saukar da kai? Fiyayyen halitta duk duniya, manzanmu
Sallallahu alaihi wasallama.
Babu inda ya zauna bai je ya nemo ba.
Babu.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu kowa ya fita. Idan mai kuɗin ne, shi ma bai zauna ba. Yau mu ba da misali da mai kuɗin duniya, mai kuɗin Afirka gaba ɗaya, Dangote, kowa ya san shi. Mu ba da misali da Ɗantata, mu ba da misali da BUA. Ka taɓa gani a ce yau wai yana zaune yana vacation yana kwance? Ya fa tara, ‘'ya'yansa sun tara, ya bar ma jikokin jikoki, amma bayin Allah nan da na lissafo Kullum suna kan nema.
Kullum.
Akan wani dalili za a ce baligin namiji zai ba da hujjan wai ai ya gama makaranta ko kuma bai samu aiki ba ko kamfanin su ya ƙare, sai ya kwanta a gida, sai dai ya bar ɗawainiya wa matarsa? Ga ƙuruciya, ga rauni irin na 'ya mace, ga dama jikinmu mu mata na physically Allah bai building ɗinmu.
Akwai iyaka wahalar da yake ɗauka.
Thank you. Akwai irin capacity ɗin da muke da shi na jure wahala, wai amma namiji sai ya zo ya miƙe ƙafa ya kwanta, ya bar mace ta nemo abinci ta kawo. Babu azzalimi da ya wuce wannan miji. Shi gani yake ai yana mata alfarma, tana ansa sunan matar aure sabida shi, amma yana sauke major haƙƙi na ciyarwa. To duk namijin da ya ƙi, ba maganan ya kasa ba ne, kar ka ce min baka da aikin yi, kana da lafiya, kana da hannu, kana da ƙafa, ba irin aikin da maza ba sa yi. Malam Rayyan, idan aka nuna maka ɗan bidiyo ɗin da zaka ga matasa sun fita neman ma'adinai, wani zai ce maka ya yi wata bai yi wanka ba. Ka ga wahalan da suke sha Banda ma ma'adinai, haka kawai wahala, fafutuka na rayuwa.
Duk dai dan dai a tsira da mutunci kam.
Dan dai a tsira da mutunci. Wani zai ce maka yana da iyaye, wani zai ce maka akwai 'yan uwa. Ya hana idonsa bacci, babu mata, babu yara, amma matasan nan za su jure duk wani ƙasƙanci da wulaƙanci su fita nema. Amma wai sai a samu magidanci yana kwance, daidai in yamma ta yi, yayi wanka, ya je ya gaida wannan aboki, ya je gidan wannan aboki, ya gaida wannan aboki. Babu azzalimi kaman wannan miji. Idan kuma ta ce za ta yi ƙorafi ko ta yi magana, sai a ce tana tona wa mijinta asiri.
Tana tona wa kanta asiri ma za a ce.
Tana tona wa kanta asiri. Akwai babban tonon asiri da namiji zai bar matarsa ta fita nema. Ku maza kun sani, har da mu mata mun sani wahala, challenges da ƙalubale da ake haɗuwa da shi a hanya wajen nema.
Ƙalubale.
Yau sai a ce mace ita aka bari ta yi facing wannan ƙalubalen, menene ba zai same ta ba? Wani irin ƙarfin imani take da shi da za ta jure wannan wahala kuma ta jure wannan attacks ɗin da ke waje? Sannan a dawo ana zargin irin wannan mata. Kaga a nan zaluncin da ya yi ya fito a matsayinsa na rashin kishin matarsa, ya bata ita take fafutuka. Me manzanmu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan namijin da baya kishin matarsa? Me ya faɗa akan shi? Ku kun sani, kun fi ni sani. Gashi ya batta da ita za ta nemo ta ciyar da kanta. To me yasa ya raba ta da iyayenta? Me yasa ya raba ta da gidansu? Shi ya san ba zai iya kula da ita ba, ya ɗauko ta. In ma wani abu ya faru along the way, he lost his job, maganan ka kwanta ka zauna bai yi ba. So maganan kenan, wannan kenan. Azzalimi na biyu shine wanda ya bari kishiya take takura kishiyarta. Babu babban azzalimi kamar wannan. Sai ka ji ya ce, "Ai mata, ku je can, in kun gaji za ku bari." Kai ka auro su, kai ne kake da responsibility ka ga ka kawo daidaito tsakanin su. Yadda za ka yi, ka je ka nemi masana, za su gaya maka. Amma duk wanda ya san zai aje mace fiye da ɗaya, mu dama mu duk imaninmu, duk iliminmu, duk wayewanmu, idan aka zo magana ta kishi fa, duk wannan imanin da wayewan fita yake. So a matsayinka na namiji, sai ka shirya ƙwarai da gaske wajen ganin ka kawo daidaito tsakanin matanka, ko dan ba dan su ba, dan 'ya'yanka. Dan babu inda zai yiwu a ce 'ya'ya suna ganin wanda ya kamata su ansa sunan uwayensu suna nan kaman karnuka, kullum hayaniya, kullum fitina. Babu yadda za a yi wayannan yaran su taso masu tarbiyya, ba zai yiwu ba ne. So ko dan wannan sai ka gyara. So azzalumin namiji a nawa tunani, wanda ya ƙi ya fita ya je ya nemo don ya kama iyalansa, don ya rufa musu asiri, wannan iyali da su suke nema wa kansu, da wanda baya sauke haƙƙi, babu yadda za a yi matan nan su ba macen nan da ba a sauke mata haƙƙi ta zama submissive, ta yi wannan biyayyan. Kaga kayi losing wannan. Idan muka dawo magana kuma da aka ce mace ta bi mijinta sau da kafa, kaga ta kasa ta yi losing wannan. Sa'annan idan kuma ƙarfinta bayi da nauyi, za ta zamanto kullum tana cikin bani bani. Ta roƙi wannan, tun tana roƙon 'yan uwa ta fita kansu, ta fara roƙon strangers ta fita kansu. To a nan ne fa in ba a yi hankali ba, Malam Rayyan, kaga ta fara neman tsaffin samari. Sai a tuno, Alhaji wani, ai da kan ne aure ya neme ni. Ai wani ma da ya neme ni, gashi na ga yanzu ya canzu, ya yi kuɗi. Sai kaga ta fara reconnecting A yi haƙuri mata, ba na ce haka kowa yake ba, da Allah a yi haƙuri.
da waɗancan.
I'm just ina ba da misali ne, kuma ba wai baya faruwan ba, amma a yi haƙuri.
Misali.
Na san maganganun babu daɗin ji, amma dole ne mu fito da reality yadda yake. So abin da nake nufi, duk namijin da ya ƙi ya je ya zamanto bai wadatar da iyalinsa ta ɓangaren abinci ba, yana saka iyalinsa cikin halin ƙasƙanci, su ƙasƙanta kansu, a ƙasƙanta, ba ta da ma daraja a cikin family ɗinta, because kowa ya san cewa ita take ciyar da kanta, kowa ya san cewa ita take duk wani nauyi nata. Kaga baka kece mata raini a cikin family su ba. So ni a nawa tunani, babu babban azzalimi kamar wannan namiji da ya ƙi ya sauke haƙƙi, musamman na ciyarwa. To magana na biyu shine maganar ilimin yara. Malam Rayyan, as basic as abinci, namiji ya ƙi ya bayar a gidansa, kai kana ga zai biya kuɗin makaranta? Ba zai yi ba. Kana ga maganar muhalli, ya za a ƙare? Sai dai ita ce ta fafutuka. Abinci ma bai ba da ba, muhalli zai yi muku da Makarantar yara?
Da makaranta.
So automatically sai ka tambi kanka, to menene auren idan babu abinci, babu makarantar yara, babu muhalli, babu asibiti?
Muhalli.
Menene auren? Menene auren? Tambaya zan yi, menene auren? Sannan a ce shi wannan namiji, sannan sai a kira shi na magidanci, sai dai azzalimi. To magana na kenan.